والسلام على أشرف المرسلين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau 16 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara ta 2013, wanda ya daidai da 13 ga watan 1, shekara ta 1435, wanda za a fara karatun wannan littafi Adabul Mufrad. To amma wasu suna da mai farar takarda wanda Farid Abdulaziz Jundi shine ya yi abin ɗinsa, wasu kuma suna da mai takarda wadda Izzatu ita kuma ta yi ta haƙiƙi. To ban san wanne ya fi wa hannun mutane, farar takarda ko wannan yala takardar. To shi wanda yake da mai farar takarda, a jikin farar takardar na wanda mai farar takardar za a iya, tunda wasu suna da shi, amma bayanin da yake ciki tunda ba kowa da yake da shi ba, kuma ba shi da tilasci akan kowa da kowa, sai dai akwai tarihin Imamul Bukhari wanda kowannensu ya yi ƙoƙarin ya kawo. To ba dole ne ya zama na kowa a bi littafinsa ba saboda ƙarancin lokaci, amma tunda an ce waɗanda suke ɗauke da yalo ya fi yawa, to za mu karanta yalan. A mako mai zuwa kuma abin da shi farin yake da shi da babu a mai yalan a farko shi ma haka, domin shi farin ya yi magana game da rubuta hadisi na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya magana game da shi kansa wannan littafi Adabul Mufrad wanda shi za mu karanta. To akwai inda ya magana a shafi na 6, shi mai farar takarda kenan, ya yi bayani a taƙaice a game da ma'anar wannan littafi Adabul Mufrad, wanda yake ya ciro shi ne daga asalin sharhin da wancan malami na ƙasar Indiya ya yi, daga ciki ya ɗauko wannan bayani. To wanda yake babu shi a nan, wannan kam za a iya karanta shi. Sannan kuma shi mai wannan littafi wanda shi ya fi yawa a hannun mutane, shi kuma ya kawo tarihin Imamul Bukhari wanda kuma shi za mu karanta. Amma kafin mu karanta tarihin Imamul Bukhari, za mu karanta wannan shi mai fara takardar. Wanda yake da mai fara takarda shi ne zai buɗe shafi na 6, wanda yake da mai yalan takarda shi ban da shi, don ya zama na kowanne an yi amfani da littafinsa a farko. Amma mako mai zuwa daga kan babin farko za mu fara yadda kowa da kowa zai buɗe. An fahimta? To masu farar takarda shafi na 6, wanda shi ne zai bayanin ma shi littafin yadda ba sai na yi magana da bakina ba. Sannan idan mun gama mu karanta tarihin Bukhari, mako mai zuwa kuma mu fara daga babin farko. To shi Farid Abdulaziz Jundi, fa haza kitabul Adabul Mufrad, wannan littafi ana kiransa da suna Al'adabu Al-Mufrad. Abin da ake cewa al'adab, ma'ana tarbiyya ko kyakkyawar rayuwa ko nagartacciyar rayuwa. A'a, ko ku tashi, kai ba wajen ka ba ne, ko ka dawo nan, su ne masu waje. Yawwa, ko ka koma can, ko ka koma yawwa, su ne masu waje yau. Koma can ka zauna, ku buɗe masa a can. Yawwa, eh, yawwa, to yayi, kowa ya zauna a wajensa. Eh, to daga yau nan ne wajen zamanka.
Eh, shi kenan. Yau kuna dama sunanku Umar duk biyun. Abinda ake cewa adab, tarbiya, ko kuma rayuwa mai kyau, ko kuma rayuwa ta hankali da tunani, ko kuma rayuwar da kowa zai yaba mata, ko kuma girmama mai girma da kare haƙƙin ƙarami, ko kuma sanya kowane abu a mahallinsa, ko kuma sanin yadda za ka rayu a duniya. Wannan ita ce ma'anar tarbiyya, sanin yadda za ka rayu a duniya tare da kowace irin halitta a duniya. Akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi, akwai tsiri, akwai yanayi, akwai Allah. Sannan akwai na sama da kai, akwai na ƙasa da kai, akwai wanda kuke daidai da shi. To shine lokacin da Umar bin Abdulaziz ya zama Amirul Muminin, ya kirawo manyan mutane su uku, ya ce su zo su ba shi shawarar yadda zai mulki. Raja'u bin Haiwa, wanda shi ya zauna a gwamnati ya san rayuwa, ya ce to ni abu da zan gaya maka shine mutane uku ne a gabanka, daga wanda ya fi ka shekaru, sai wanda ya ƙasa da kai a shekaru, sai wanda kuke daidai da shi a shekaru, su kenan. Wanda yake gaba da kai a shekaru, kai masa ma'amala da za ka yi mahaifinka, ka girmama shi, ka martaba shi, ka mutunta shi, ka kimanta shi. Wanda yake ƙasa da kai, ka ji tausayinsa, ka kare haƙƙinsa, ka kuma kare kada a zalunce shi, ka nemo masa haƙƙinsa a matsayin ɗanka za ka ɗauke shi. Wanda yake da kai, ka ɗauke shi a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, ka yi masa ma'amalar ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. To ne shine ma'anar tarbiyya. To shine ya ce wannan littafi al'adab, aka ce al-mufrad, rayuwar tarbiyyar rayuwar mutum ɗaya, wanda da yawan ku sun san Alhaji Muhammadu Bashir Gumel, ɗaya daga cikin tsofaffin civil servant wanda ya yi famanan sakatare ma. To wannan littafi Adab al-Mufrad an fassara shi da Turanci da taimakonsa, kuma aka je aka buga shi a Ingila da taimakonsa da kuɗinsa, aka kuma sayar da shi a Ingila a wani kanti da kuma tsada da taimakonsa. Ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya ya je bayar da su a aikin alheri shi kaɗai. Allah ya saka masa da alheri. To wannan littafi lil Imami Abi Abdullahi, wanda ya yi shi ana masa laƙabi da Imam, amma ana masa alkunya da Baban Abdullahi. Sunansa na asali Muhammad, mahaifinsa sunansa Ismaila al-Bukhari, mutumin ƙasar Bukhara, wanda tana nan har yau a duniya. Kabarinsa yana nan a Samarkand, an gyara shi, an gina shi, an masa tayil, an masa abubuwa na ban sha'awa, kuma akwai masu gyara shi. Jama'a fihi min al'adabil islamiyya, ya tara mahimman ladubba, mahimman abubuwa masu nuna kyakkyawar rayuwar mutum wanda musulunci ya bayani. Wallati la gina lil muslimi anha, wadda babu wani musulmi da zai zama na ba shi da wata buƙata akan waɗannan bayanai da suke cikin littafin nan. Misali, abu na farko da yake kan kowane ɗan adam bayan Allah, banda tauhidi, abu na farko da yake kanka banda tauhidi shine babanka da babanka. Banda in aka ɗauke magana Allah, to abu na farko da yake kawa kanka shine babanka da babanka. To da haka mislu birrul walidaini, misali bin mahaifa, wasilatul arhami, sannan sadar da zumunci, wa haƙƙul jari, da kiyaye haƙƙin makoci, yadda littafin yake haka ya ɗauko yake bayani, wa kafalatul yatimi, da ɗaukan nauyin maraya, wal afu, da yin afuwa, ka ɗauke kanka, ka yi afuwa ka yafe, ko kuma ka yi afuwa ka ɗauke kai, wasafaha, da ka ɗauke kai a inda mutuncinka zai fi zama hakan. Akwai bambanci tsakanin safaha da afuwa, wanda sai mun zo wajen. Wa husnul khulqi, da kuma kyawawan halaye, wa adabu ziyarati, da ladubban kai ziyara, wa iyalatul maridi, da gaida mara lafiya, Wal haya'u, da kunya da kuma alkunya, wal istighfar, da roƙon Allah gafara, wad du'a'u, da yin addu'a, wa ikramu dhaifi, da girmama baƙo, wal isti'izan, da neman izini kafin ka shiga wuri, wal waswasata, da kuma waswasi, kokonto da shakka, wal khitan, da yin kaciya ta namiji da ta mace, wal amanatu, da kuma kiyaye amana ko kuma yarjejeniya, wa gairiha, da bayanai makamantan waɗannan, min al'adabil hamma, daga cikin ladubba muhimmai. Wasan mahu Bukhari ya kira littafinsa da suna bil adabil mufrad, rayuwar mutum ɗaya, liyumayyizahu, saboda ya tantance wannan littafi an kitabil adab, kada ka haɗa shi da littafin adab, littafin tarbiyya, allazi huwa juz'un min jami'ihi sahihi, wanda in ka buɗe Sahihul Bukhari ka je can ƙarshe ƙarshe akwai inda Bukhari ya kira shi da suna kitabul adab. To kada mutum ya ɗauka wancan bayani da aka yi shine a nan, wancan daban, wannan daban. Walakin na sai dai lam yashtarɗi fihi tilka shuruɗi, bai tsananta wajen tace hadisin da zai kawo ba, allati jama'a ala asasi hal jami'u sahihi, wanda Sahihul Bukhari ya yi tsanani wajen tace hadisin. Lizalika, saboda haka, fa innaka tajidu fihi ba'd al asani, zaka ga waɗansu isnadai, bayanan waɗansu mutane, allati fi rijaliha da'afun, wanda malamai sukan iya ce da su raunana. Yace ka ashara al-hafiz Jamaluddin al-Mizzi, kamani kama ashara al-hafiz Jamaluddin al-Mizzi, kamar yadda Mizzi ya ishara fi kitabi, a littafin nan nasa Tahzibul Kamal, allazi hawa tarajima rijalul adab al-mufrad, wanda duk mutanen da suka ruwaito wannan littafi akwai tarihinsu a can, ma'ana bayaninsu. Wala qad hitamma al-adidu min al-ulama bi hadha al-kitab, malamai da dama sun ba wa littafin nan mahimmanci, musamman malaman Indiya, dan a wajensu ma aka fi sanin littafin. Faƙama Shekul Fadlullahi Aljilani, Fadlullahi Aljilani ya himmatu bi amali kitaban, ya rubuta wani littafi sammahu, wanda ya zama sharhi ne na wannan littafi, ya kira shi da suna Fadlullahi Samad, falalar Allah wanda ake neman buƙata a wurinsa, fi tawdihil adabul mufrad, wanda zai maka sharhi da ƙarin bayani akan adabul mufrad. Walam yafutul Imamu Suyuti, Imamu Suyuti bai gaza ba an sana a muktasarar likitabil adabul mufrad, da ya rereye wannan littafi ya rage yawansa. In taqafihi al-kasiru min al-ahadith mufida, ya rereye waɗansu hadisai da yake ganin za su amfani ɗalibai. Sun maja a muhaƙiƙul asarul ustazu Muhammad Nasir Din Albani, babban malamin nan gogagge a ilimin hadisi, shi kuma ya zo wa amila sahihal adabul mufrad, ya zo ya ware hadisai sahihai musu littafi guda, wa da'iful adabul mufrad, ya kuma ware hadisan da wasu malamai suka yi magana a kansu yi musu littafi guda. Kullun ala hiddihi, ala hiddatihi ne akwai dugo. Haƙan hakika fal kitabu, wannan littafi jadirun bil ihtimam, ya cancanci a bashi kulawa matuƙa. Faqad talaqahu ulama'ul muslimina bil qabuli, malaman duniya na musulmi sun ɗauki littafin nan hannu biyu biyu, wa aktharu minan naqali minhu, suka yawaita karanta shi da ɗauko bayaninsa a cikin littafinsu, wal azwa ilaihi, ko kuma su jingina zance zuwa gare shi. To mun gama da masu farar takarda, to sai mu dawo kan masu yalo wanda su suka fi yawa, kowa ya zama an masa daidai. To ya ce tarjumatul Imamul Bukhari, tarihin Imamul Bukhari. Wannan malami da za mu karanta tarihinsa Bukhari, a duniya a sanin ɗan adam ba a san wani mahaluki da Allah ya ba wa kaifin hadda irin tasa ba, ba a kuma san wani mahaluki da Allah ya ba wa kaifin zurfin tunani kamar nasa ba. Sannan kuma ba a samu wani mutum wanda yake Allah ya masa baiwa da abubuwa daban-daban ba. Misali mafi sauƙi, sojoji.
Da ɗan sanda da security da duk wanda aikinsa ana ɗaukar bindiga a riƙe, ya san cewar ba kowane wanda aka ba riƙon bindiga ne ya cancanta ya zama an ce da shi ya kalli abu ya setinsa ya harbe shi ba. Ko target shooters, duk wanda yake aikinsa akwai ɗaukar bindiga a harbi, ya san cewa a aikinsa akwai waɗansu mutane na musamman waɗanda su ake karantar da su yadda za su kalli abu su yi setinsa su ɗauke shi ba kuskure. Kuma su waɗannan mutane da ake ɗauka irin wannan aiki, duk shekara sai an sake musu intabiyu ko jarabawa, aƙalla shekara biyu biyu ko ɗaya ko wani abu da ya kama da haka, a tabbatar hannunsu baya rawa. Wannan abu ne sananne. To Bukhari daga cikin ni'imar da Allah ya masa shine bai taɓa saitin wani abu da zai harba bai harbe shi ba, bai taɓa yi ba. Domin zai ce da mutum, in mutum ya ga tsuntsu a sama, ice kana sansa, ice ina so, ko kuma ga tantabaru ko tsuntsaye da yawa, ice a cikin waɗancan wacce kake so, ka auna wanda kake so ka nuna shi kuma ya kawo maka ita da harbi, ko bai taɓa kuskure so ɗaya ba. To kaga wannan wani abu ne wanda yake na musamman. To sannan kuma mutum ne da yake kallon ɗan adam da martaba, amma kuma martaba kansa ya hango da ya kai ba wa ɗan adam martaba. Misali, wata rana yana tafiya sai ya zo gindin ruwa, za a shiga jirgin ruwa, ya ɗauko jakar kuɗinsa, domin attajiri ne, ɗan kasuwa ne, shi baya kasuwanci, amma yana da jari a wurare daban-daban daban-daban da ake masa kasuwanci. To ya zo ya ƙirga kuɗinsa, ya ware wanda zai kashe, ya ware wanda zai bayar, ya ware kaza, ya tsatsara su, ya ƙirga, ya mayar da su cikin wata jaka guda ɗaya ya ɗaure. Sai da aka yi nisa ana cikin tafiya, ashe akwai wani mai son zuciya a cikin jirgi, sai ya tsal masa sata. Aka ce me aka sace maka? Ya ce kuɗi ne. Nawa ne? Ce shi kansa bai san yawansu ba, don ko suna da yawa. A cikin jaka ja, ya faɗi jakar Bukhari. To kaga ba makawa Bukhari zai wa hukunci. Da aka Bukhari ya fakaici da mutane, ya zaro kuɗinsa ya jefa a ruwa, ya yi hasara. In ya so shi ma makarecin ya yi hasara. To wannan saboda yadda yake ganin kimar kansa da mutuncin kansa. An fahimta? To da shauransu. Kuma in ya roƙi Allah, kamar ka ce kana da naira miliyan 10 a account, ka rubuta mutum naira 1,000, za a samu kuskure. Kuma a yi sa'a in ka tashi sa hannu don gwada za ka yi. To bai taɓa addu'a Allah bai karɓa ba. Don haka ma shi yasa yake in an zo kan ce ni fa ba na sa in yi addu'an nan, ina jin kunya, don ban taɓa roƙon Allah bai karɓa mun ba, haka ina jin nauyi ya zama na cewa in dinga yin wannan. Amma bai taɓa yi kansa addu'a ba, bai taɓa yi ba. So ɗaya ne yi wa kansa addu'a da ya roƙi mutuwa. Lokacin da mutane suka so shi, suka ƙaunace shi, aka ɗaukake shi, duniya duk ta zama shi take so ta wannan lokaci ta musulmi, har ma wanda ma ba musulmin ba. Sai ya ga yanzu ya kamata ya koma gida ya zauna a garinsu, tunda ya shekara 63 a wancan lokaci tsufa ne, amma yanzu ga waɗannan duk sun mutu 63, amma gansu nan gaggau suke, tsofaffin zamani ne, suna shan ruwa mai kyau, suna cin abinci mai kyau da lafiya. An fahimta? To duk sun girme shi. To don haka sai ya gabari koma gida ya zauna ya rayu, domin a wancan lokaci in kai wannan ka tsufa. Da sarkin garin ya ji labarin zai dawo, ya ga cewar to in mutumin nan ya zo kamar shi a wurinsa, kasan masu mulki, kamar an cinye masa girmansa, an cinye masa ɗaukaka, kowa Buhari zai zance, ba zai yi zancen wani sarki ba. Da haka sarkin nan ya so mu shirya tugo, ya za a yi ko a kashe Bukhari, ya za a yi ko a yi masa, ko kasan masu mulki da yan suna kulle-kullensu kala-kala ne, domin shaidan ne kan zo ya ba su hanyoyi daban-daban masu kyau irin nasa.
Don haka Bukhari ya zo kafin shiga gari aka zo aka ce kaji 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 kaji, ya ce to Allah kada in je yanzu zama fitina, Allah ka ɗauke ni huta. Da haka ya yi buɗe baki, ya yi sallarsa. Dama ya saba kullum yana sauka duk kwana 3 ko kwana 4, ko ya sauka duk kwana 3, ko ya sauka duk kwana 7 kai, ko kwana 7 ko 6 ko 3. To ya yi saukarsa, ya jingina jikin dutse, yana ɗan zazzaɓi ya kama shi. Da haka ya mutu a 'yan kwanakin kafin ya ƙarasa wannan garin. To huwa ismuhu sunansa wa nasabahu da kuma ko ɗan suwaye shi. Huwa shi ane masa laƙabi da amirul mu'minin fil hadis. Iyakar darajar da zaka kai a hadisi a ce da kai amirul mu'minin. Akwai laƙubba da suka fi wannan a da, amma duk an zubar da su saboda ba su da tasiri. Kama a ce da kai Hakim, kama a ce da kai hujja, amma duk an ajiye waɗannan. Sai aka ɗauki amirul muminin saboda ita ce tafi karɓuwa a wajen musulmi. To shi ya kai matsayin a ce da shi amirul muminin a hadisi. Al-imam kuma ya kai a ce da shi Imam. Kaga aƙidarsa tana da kyau kenan, halayensa suna da kyau kenan, yana da kuma addini, sannan kuma ya cancanta a koyi da shi, kuma mai ilimi ne da za a karɓa, da shauran sufofin nan guda 12 da Imam yake cancanta su. Abu Abdullahi ane masa laƙabi da baban Abdullahi, a ce da shi Abu. Sunansa na asali Muhammad Ibn Ismail. Mahaifinsa Ismail bai taɓa cin haram ba, bai taɓa cin shubuha ba, bai kuma taɓa cin abin da ya kusa da makaruhi ba. Dukiyar mahaifinsa halacce tsantsa, kuma bai taɓa cin haram ba, ko da abin da za a ce shi shubuha. ‘Ya'yansa guda biyu, Muhammad shine Bukhari, da wansa uwa ɗaya uba ɗaya Ahmad, su kenan ‘ya'yansa guda biyu. Kuma mutu wannan dukiyar da ya mutu ya bari ita ‘ya'yansa guda biyu suka gada da matarsa, su uku. An fahimta? Da haka ‘ya'yansa ba su taɓa cin haram ba, shi ma bai taɓa cin haram ba. To salihin mutum ne mai nagarta, shi ba malami ne can ba, amma kuma ya fi kusa da gama garin mutane a ilimi, wato ba za ka ce da shi malami ba, amma shi ɗan kasuwa ne, sahihin mutum mai nagarta, mai zuhudu, amma yana da ilimi irin ilimi na al'ada wanda dai ba za ka ce da shi malami ba, amma kuma ba a wani abu sunansa jahili. Ibn Ibrahim sunan kakansa Ibrahim, Ibn al-Mugira sunan kakan babansa Ibrahim al-Mugiratu. Ibn Bardizba, shi Bardizba sunan kakansu da ya fara zama musulmi ne. Wannan Bardizba suna ne irin na ƙasashen Rasha waɗanda suke ma'anarsa ko ka ce mai unguwa, ko ka ce hakimi, ko ka ce dagaci, ko ka ce sarki, ko ka ce madugu, laƙabi mai nuna da wata daraja a ƙasa. To shi wannan Bardizuba ya musulunta a ƙarƙashin Banu Umayya, don haka su suna jingina kansu a wajen wannan da suka musulunta da shi ɗin, a na Banu Umayya ɗin. To al-Bukhari nisbatan ana jingina shi ila Bukhara, ga ƙasar Bukhara. Maulidahu, an haife shi, mahaifarsa, haihuwarsa. Wulidar Imam al-Bukhari rahimahullahu, an haifi Imam al-Bukhari yawmal juma'a, ranar Juma'a bayan sallar asuba. Liman yana cewa assalamu alaikum a sallar asuba safiyar Juma'a aka haife shi. Shi yasa wasu suke ganin kamar an haife shi kafin a yi asalatu, saboda uwarsa tana naƙuda da dare, amma ta haife shi da ana kama sallar asuba, domin liman na cewa assalamu alaikum ana jiyo kukansa kuma. To lisalisa asharata lailatin, kwana 13 khalar da suka shige min Shawwal, a watan Shawwal, 13 ga watan Shawwal, sanata 194, shekara ta 194 bayan hijira. Yau muna 1300 da 400 kai da 35. To kaga da haka In ka ɗauke 194 daga 1435 shine lokacin haihuwarsa. Minal hijirati bi baldati Bukhara, a ƙasar Bukhara, min a'azami muduni ma wara an-nahar, garuruwan ɗau da suka taho in ka wuce da kaje abin nan gabas mai nisa. To wara an-nahar shine daga inda ka tafi ka je ƙarshen Iran, ka wuce wannan kogin na Gulf. To duk garuruwan da suke gaban kogin Gulf su ake cewa wara an-nahar, su ne wara an-nahar. Garuruwan duk da suka zo daga tsallaken kogin Gulf, Rasha da ragowa waɗannan ƙasashe, duk su ne wara an-nahar. Nasha'atuhu al-ilmiya, rayuwarsa ta ilimi. Wulid al-Bukhari, an haifi Bukhari fi baiti ilimin, a gidan ilimi, amma ba can malamai ba, amma dai kamar na ga muku bainan malanta, wa wara'in, kuma da tsantseni, saboda ba sa cin haram. Tutu abuhu, babansa ya mutu, wa huwa sagirin, yana yaro. Aka falatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ci gaba da kulawa da shi. Wa ahsanat tarbiyatahu, ta kyautata tarbiyarsa, da mu tarbiyar uwa ta fita uba ƙarfi da kyau. Wa kanat ummuhu taqiyatun, mahaifiyarsa tana da jin tsoron Allah domin nagartacciyar mace ce. Wari'atun, mai tsantseni. Da ɗanta ya zama makaho, gashi tana son su ɗan autanta, kuma gashi ya zo ya girma, tana so ta tashi a makaranta, yana da shekara 2 ya makance. Hankalinta ya tashi, ga ta da bauta Allah da azumi da karatun Ƙur'ani da zikiri da sallah. Don haka ta roƙon Allah akan ya ɗannan nata idan sai buɗe, tunda babu asibitin mishan yanzu, babu asibitin Maka, babu asibitin Madina, babu kowane asibiti da za a je a warkar da ido, sai dai ɗige-ɗige na ijtihadi. To don haka istajaba Allahu li du'aiha, Allah ya amsa addu'arta, inda ma usiba Bukhari, lokacin da ciwo ya samu Bukhari, fi ihda ainiha, idansa ɗaya, a duk idan biyun ne. Fada atillaha, ta roki Allah an ya kashifa ma alamma bihi, ya cire abin da yake damunsa. Fara'at fil manami Ibrahim al-Khalil, ta ga Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ƙulu laha, yake ce da ita: ya hazihi, ke wannan, qad raddallahu ala waladaki basarahu, Allah ya dawo wa da ɗanki idansa, bai kasarati du'a'iki, saboda yawan addu'aki. Wannan mafarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki sahihi kashi ɗaya ne daga cikin kashi 40 na annabta ga wani, wani kuma kashi ɗaya daga cikin kashi 25 na annabta, wani kuma kashi ɗaya daga cikin kashi 15 na annabta. Ma'ana idan aka kasa darajar annabta gida 100, to mafarki sahihi wani mafarkinsa zai iya ɗaukar kashi 1 bisa 40, 40%, wani kuma zai ɗauki 30, 30%, wani 35, 35, wani 25, 25, har zuwa 15. An fahimta? Amma ba za ka dogara da mafarki kai hukuncin halal ko haram ba, sai dai shi amfanin mafarki isti'inasi, ya kwantar maka da hankali, ya sa maka kyakkyawan fata, ko ya tarbiyyantar da kai. Annabi ya ce idan duniya ta rikici ko aka samu rigima kamar halin da muke ciki a yanzu, to mutumin kirki ba zai mafarki ya kuskure ba. Kamar yanzu halin da ake ciki yanzu, ba zai yiwu misali kama a Suriya, kama a Misra, kama a Najeriya, kama a ina ne, duk inda ake akwai hayaniya a gari, a ƙasa, to ba zai yiwu mutumin kirki ya mafarki ya kuskure ba, ba zai yiwu ba. Sai fa idan ya kwanta da yunwa, ko ya kwanta da ɓacin rai, ko da gajiya, ko da damuwa, ko da tashin hankali, ko ya sa wani abu a ransa, to waɗannan akwai waɗannan makalutun, to mafarkinsa na waɗannan abubuwan. An fahimta? To amma ba a dogara da mafarki wajen yin hukunci, sai dai a dogara da shi wajen ƙarfafa magana kawai. To fa asbaha, ya waye gari, wa qad raddallahu alaihi Nura ainihi, Allah ya dawo masa da hasken idanuwansa guda biyu. Fa tabaddala huznahu sururan, Allah ya canza damuwarsa ta koma farin ciki. Wa qad zahara nubugahu, kware, wato abin da ke cewa nabaga shine a waye gari a ce yaron nan hazikancinsa ya bayyana.
To amma ya fi ƙarfin haziƙanci, domin nubugi da hankali da tunani da hazaƙa su za su kace nubug. To baiwar da Allah ya masa ta bayyana fi sinni mubakkiratan, tun yana yaro. Wa huwa fil kuttabi, tun yana dan makaranta ƙarami, tun yana abin nan makaranta allo, ita ce kuttab, makarantar da ake sa yara ƙanana kamar nazari. Farzaqahu Allahu qalban, Allah ya bashi zuciya wa iya mai riƙe abu, wa hafizatan qawiyatan, mai kaifin hadda. Alhamahu hifzal hadis. Wani dattijo ya zo ya ce wannan yaron bai kamata ya zama yana wannan karatun ba, ya kamata ya je ya karanta hadisi, don ilimin kwakwalwar da Allah ya bashi ta fi ƙarfin ya wannan abin da yake. Walamma balagal ashirata min umrihi, da ya shekara 10, sara ya khatalifu ila ulama asrihi, sai ya zama yana zuwa wajen manyan malamai na garin na zamaninsa, wa a'immati baladihi, da kuma manyan shugabannin malamai na ƙasarsa. Wa sara yuraji ahum, har ya zama da malami zai ce i, ya ce akramaka Allah ko a'a dai. Misali, wata rana wani malami kasitacce ya zo yana faɗa, ya zo ya faɗi wani mutum ya ce wane ya ce kaza kaza kaza, sai ce a'a ba dai wane ba dai, sai dai kowa ne. Ya ce kai mana shiru. Ce a shi ne daidai, don kowa ne bai ce kaza ba, lokacin da wane aka haife shi ai wane kaza. Ya ga yaro ɗan shekara 12 ya zo ne masa gyaran da shi yana ganin ya san abin nan kafin haife shi. Sai ya tashi bai girman kai bai shiga gida ya je duba, ya je zauna a gida ya dinga dudduba har ya gano da ya ce yaro kafi ni gaskiya. To da haka yuraji ahum, za su iya cewa ya ce a to ko dai kaza, wa yunaqishahum, kuma zai iya munakasha su ja ya ja, ya faɗa ya faɗa. Wa ma in balaga sadisa ta ashira, lokacin da ya kai shekara 16 da haihuwa, min umrihi a rayuwarsa, hatta hafiza kutuba Ibn al-Mubarak, littattafan Abdullahi ibn Mubarak sai da ya haddace su. Ibn Mubarak wani mutum ne da aka ce duk abin da za ka ɗaga ka ce sunansa madalla ya yi, domin malaman zamaninsa suna cewa idan a zamanin annabi ya rayu to wani abu ne daban, domin duk wani abu da za ka faɗa na kirki da wani ɗan adam zai ce wai kirki ne to ya yi shi. Hajji hadi. Misalin da zan maka mafi sauƙi don ka gane Ibn Mubarak shine Imam Malik. Ibn Mubarak attajiri ne, yana neman kuɗinsa, ya ce yana neman kuɗinsa ne saboda mutum huɗu. Na farko saboda malamai kada su roƙi wani, kada su wulaƙanta kansu don su zama da wadata. Don haka in sarki zai baka naira 10,000 zai baka 50,000. Shi yasa sarakuna suke cewa mahaukacin nan ya ziga mana malaman. Ɗaya kenan. Na biyu saboda marayu da talakawa da zawarawa. Na uku saboda ɗalibai. Na huɗu saboda shi a karan kansa da iyalinsa. Wata rana shi ne a karanta da ɗalibansa, kuma idan zai tafi wajen wani malami yakan ce ku zo mu je wajen malamai mu yi karatu. Sai suka tafi Madina, bayan sun yi aikin hajji suka tafi Madina, suka zo wajen Imam Malik. To Imam Malik malami ne ƙasaitaccen malami, ba kamar wato waɗanda a cikinku suka san tarihin Alƙali Ibrahim na Kano wanda aka yi shi lokacin sarkin Kano Abbas, ya zo har lokacin sarkin Kano Abdullahi Bayero. Alƙali Ibrahim wanda duk wanda yake Kano ya san ƙasaitaccen malami, to ya fi shi ƙasaita, domin kai kuskure zai hukuma ta ba shi izinin ya ɗaure ka, a yi maka bulala, a hukunta ka. In ya ce a cire gwamnan Madina zai ciro. Ka san ku ƙasaita kenan ku, wanda zai iya cewa a cire gwamna ko a cire sarki. To wata rana Ibn Mubarak suka zo suka shigo wajen Imam Malik za a yi karatu. To shi Imam Maliku yadda kuka shirin nan tsit, to haka a wajen san ana karatu zaka ji tsit, ba a wasa. To sai ɗaya daga cikin ɗalibansa sai suna shigowa, salamu alaikum wa alaikum salam, suka kaso mu hayaniya suka zauna. Muna ce kai ku fita. To dama akwai dogarai da suke a tsaitsaye a gefe, da aka ce ku fita da su, aka kama su da duka aka kore su waje. Har shi Ibn Mubarak yi fita a guje, shi ma suka fita. Sai da suka fita ya ce to kun gani ba ku kyauta ba, wannan malami ne, ba haka ake ba. Ya ce ko zo mu tafi, mun yi kuskure.
Sai aka ce da Imam Maliku, akwai fa Ibn Mubarak a cikin jama'a da ka kura ce su, inna lillahi wa inna. To ka san wannan ya ishe ka ko? To ba sai an maka sharhi ba. To Ibn Mubarak, to ya haddace littafin Ibn Mubarak, ko da littafinsa kawai na Kitabu Zuhudu wanda yake da ɗauke da shafi ɗai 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 800 kofin haka, to ya haddace wannan. Wawaki ya haddace littattafan Waki'u, wanda Imamu Shafi'i yake cewa shakautu ila waki su a hibzi, ila waki a su a hibzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, wa akbarani bi anna al-ilma nuran wa nuran lahi la yuhda li asi. Malamin Shafi'i ne. To yana da littattafai, kitabunsa na zuhudu ma kawai jizi 3 ne. To kuma littafin Waki'u kusan su ne jigo littafan hadisi. To duk ya haddace wa'in yana shekara 16. Wa Arafa kalama ahalar ra'ayi, kuma duk bayanan da Abu Hanifa da almajiransa za su yi ya haddace. Wa usuluhum, duk ka'idojinsu ya haddace, shi sa mai musu raddi a ƙarshen Sahihul Bukhari. Wa mazahibahum, kuma dukkan mazhabobinsu ya santa, ma'ana ya san mazhabar Hanafiya domin ita ce a ƙasar su. Wala qad daraba al-Bukhari fi safari, Bukhari yayi yawace yawace, yayi tafiye tafiye, war rihila, kuma ya tashi daga nan garin zuwa wannan gari, li ɗalibin ilmi, saboda neman ilimi, bi sahamin rajihi, inda ya harba kibiyarsa ta yi nasara. Duk malaman duniya ya haddace su, amma malaman ƙasar Sham akwai waɗansu mutane guda biyu ko uku ko huɗu da baya iya warware bambancinsu don mutuntaka. Ka ce da Umar da Faruk misali, ya ce wannan sunansa Umar, wannan sunansa Faruk. To wasu mutane ne su biyu, baya iya bambance wane shine Faruk, wane shine Umar. Su biyu su ne kadai waɗannan a duniya waɗanda suke masa gizo. In zai ce Umar sai ce Faruk wani lokaci, in zai ce Faruk sai ce Umar. Su biyu na rak su ne a ƙasar Sham suke masa gizo. Mutuntaka ce kawai, suna ne Faruku, Umar. Amma in ya zo yakan, in ya tashi cewa Umar sai ya ce Faruk, in ya ce Faruk sai ya ce Umar. Su biyu ne rak suke masa gizo, banda su babu wani gizo a gabansa. To ai Allah kenan, ba shi ne mutum ba. Fa ya qulu huwa nafsuhu, shi da kansa yana cewa dakhaltu ila Sham, na shiga ƙasar Sham, wa Misra, na shiga Misra, wal Jazira, na shiga ƙasar Jazira, marratayn, su biyu. Ma'ana ya karaɗe ƙasashen Jaziratul Arabiya gaba ɗaya. Wa ilal Basra, ya je Basra, ya ce na shiga Basra arba'u marratin, sa huɗu. Wa aqamtu bil Hijaz, na zauna ƙasar Hijaz sitata awamu, shekara 6. Wala uhsi kam dakhaltu ila al Kufa, ban san ko sunan na shiga Kufa ba. Wa Bagadad, da Bagadad, ma al muhaddisin, tare da malaman hadisi. Shuyukha ku malamansa, da ta'addudur rihilatul Bukhari, saboda yawace yawacen da Bukhari yayi al ilmiya ne neman ilimi, iltaqa bil kasiri min shuyukh, ya haɗu da man da malamai da yawa, mahallin sikati, amintattun malamai, wal amanati, masu amana ta ilimi, waɗanda ba sa son zuciya ilimi. Faqad rawa anhu, an ruwiya anhu annahu qala, an ruwaito ya ce katabtu, na rubuta hadisi, na yi karatu a wajen an 1080 rajulan, na yi karatu a wajen malamai 1080. Laisa fihim, babu ɗaya daga cikinsu, illa sahibu hadisin, dukkansu malaman hadisi ne, banda waɗanda suke malaman luga, banda wanda suke malaman fiqihu, banda malaman tafsiri, wannan malaman hadisi ne kawai. Walam aktub amman qala al-imanu qawlun wa amalun, amma ban rubuta ba sai a wajen malaman da suka yadda imani yana da aiki da imani tare suke tafiya. An kayi imani da Allah a zuciyarka, kuma sai kayi aiki, sannan imaninka zai cika. Wa min ahammi shuyukhihi, daga cikin mahimman malamansa da suka fi shahara akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai Aliyu ibn Madini, akwai Yahya bin Ma'in, akwai Nu'aym bin Hammad, wa gairihim da wasunsu, wa gairahum da wasunsu kasirun. Lokacin da ya gama rubuta Sahihul Bukhari bai kawo Ishaq bin Rahawiya ba, wanda ya kamata ya kawo shi. To Ahmad da ya gama rubuta Sahihul Bukhari, domin a zamanin sa ya je masallacin Madina, baka buƙatar biza, ya je masallacin Madina, a masallacin Madina a nan ya zauna ya rubuta dukkan babukan Bukhari. Idan zai rubutun zai yi alwala, zai wanka tukunna, ya sa kaya masu kyau, ya shafa turare, ya zo ya sallah raka'a biyu, sannan ya soma rubuta babi. Kamar yadda kasan dan jami'a zai fara fitar da chapter chapter chapter, to haka ya fitar da babukan a masallacin Annabi a Madina. Babukan yayi, sannan kuma ya zo ya sa musu hadisi. Ko yaushe zai fara sai ya yi sallah raka'a biyu. To da ya gama rubuta littafinsa sai ya ba wa Ahmad bin Hanbal, Aliyu bin Madini, Yahaya bin Ma'in da Ishaq bin Rahawiya, su huɗu. Ya ce gashi nan ku karanta, inda kuka ga da gyara ku gyara. Suka gama karantawa ba su gano kuskure ba sai a hadisi huɗu. Suka ce waɗannan hadisai suna da inganci, amma ƙa'idar da ka gina littafinka da tsarin da ka gina littafinka kamata ya ka cire su, ba su dace ba. Shi kuma ya ce ba zan cire ba saboda kuwa akwai kaza kaza kaza. Suka samu saɓani, ci to mu bar su duniya ta mana shari'a. To yanzu duniya ta yi shari'a, ta ce ya fi su gaskiya. Shikenan. Ice wa adadin shuyukhihi, mafi adadin malamansa, allazina kharraja anhum fi sahihi, amma a waɗannan malamai 1080 waɗanda ya ɗauki hadisansu ya sa a cikin Sahihul Bukhari, 289 shekhan, malamai 200 rak ya ɗauka daga cikin malamai 1080 na hadisi. Malamai 200 rak ya ɗauka da 89. To abin da ya sa wannan Sahihul Bukhari da mutane suke gani, ya yi shi ne a matsayin takaitaccen littafi ga matasa, saboda yana ganin in ya ce zai yi cikakken littafi ba kowa ne zai karanta ba, kuma matasa su ne suka fi himma da kwaso, da aka yi rubuta musu Sahihul Bukhari, amma ya yi ƙoƙarin ya yi shi ya zama ya ƙunshi duk abin da kake buƙata na addini. Talamizahu, almajiransa. Laqad ruwiya, an ruwaito, laqad rawa an Bukhari khalqun kasirun, malamai da dama sun ruwaito hadisi a wajensa, hatta kila har aka ce innahu sami'a minhu sahiha, waɗanda suka ji hadisin Bukhari a wajensa, suka karanta Sahihul Bukhari a wajensa, 90,000, mutum 90,000 ne. Min ayanihim, fitattunsu, sai ya ce Muhammad bin Muslim al-Hajjaj sahibu sahih, Muhammad bin Muslim. Amma shi Muslim daga baya, wato kamata iya kawo Muhammad bin Nasir al-Marwazi wanda aka haife shekara ta 202, domin ya fi Muslim, ba shi da sa'a in ba Bukhari ko Turmuzi ba, domin Ibn Hazm yana cewa wanda za mu ce ya fi kowa ilimi a duniya shine wanda ya san hadisai sahihai baki ɗaya, kuma ya san saɓanin malamai gaba ɗaya, kuma ya san matsalar da aka ijima'i baki ɗaya. Shine malamin da za mu ce ya fi kowa. Ba mu san wani mahaluki ba sai Muhammad bin Nasir al-Marwazi, almajirin Bukhari. An ce Bukhari a duniya bai bar wani mutum kamar sa ba sai Turmuzi. To amma shi Muslim, a ƙarshen rayuwar Bukhari an samu saɓani tsakanin Bukhari da Muhammad bin Az-Zuhli. Shi mutum ba za ka hana shi ya fi ƙarfin hankalinsa ba wani lokaci, ba kuma za ka hana shi ya gaza ba. Muhammad bin Yahya Az-Zuhuli sun yi zamani da Bukhari, yana son Bukhari, yana girmama Bukhari, Bukhari yana girmama shi. To Muslim almajirin wancan malami ne Az-Zuhuli, ina ɗaya daga cikin manyan almajiransa. Lokacin da aka ce Bukhari zai shigo garin su Muslim, duk mutanen gari da malaman gari da attajiran gari da sarakin gari da kowa da ya isa a gari sun fita tun sun taro Bukhari. To da ya zo ya zauna yana karantarwa, mutanen gari aka damu akan sai ya karanta, ya ce ba zai karantar ba, shi da ya zo ne kawai ya karatu wajen malaman gari ya samu abin da suke da shi ya koma. Aka matsanta masa sai ya karantar, ya kama karantarwa. Kafin ka ce me, mutanen gari da suke karatu suka gane ya fi duk malaman garinsu ilimi. To kuma ka san illar ɗan adam kuma, duk suka zage suka koma wajensa. Shi kuma wancan Zuhuli yana ganin shi ne fi kowa malanta, to an samu wanda ya fi shi.
To kuma ka san halin ana cewa malamai an ɗauko talla hasada suka ɗauka suka siya, ko gaske ne ko ba gaske ba ne dai wallahu alam ne. Amma dai an ce an musu talla sun siya, to an sun siya Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya sa su barar da ita su huta. To don haka sai ya shiga ba shi da aikin yi sai zagin Bukhari, sai cin mutuncinsa, sai muzanta shi, sai aika wa mutane garuruwa cewar Bukhari ba shi da aƙida mai kyau, ba shi da kaza, har ma yasa irin su Ibn Hibban suka kona Bukhari, aka dinga kona Sahihul Bukhari, ana siya ana konawa, ana tsine masa albarka, amma yau ga littafin da yana nan. To wata rana mutuntaka ta kwashe shi, ya ce kai duk wanda yake zuwa wajen Bukhari ko yake son Bukhari tashi ba muri a makarantar, saboda kawai baya son ya ga duk wani wanda yake son Bukhari. Muslim sai tashi kawai fita. To da ya fita ya je wajen Buhari kwana ɗaya, kuma sai ya ga mutane kuma suna zuwa suna neman su haɗa faɗa, sai su tambaye Buhari wata mas'ala da suka san shi ga ra'ayinsa, wancan malamin ga ra'ayinsa, shi kuma zai bayani. Su kuma mutane daga nan shi Muslim sai ya daina zuwa wajen Bukhari, ya daina zuwa wajen wancan Zuhuli, ya koma gida ya zauna. Da haka shi sa gaba ɗayan Sahihu Muslim babu hadisin Bukhari a ciki, babu hadisin Zuhuli, duk ya ajiye hadisansu, ya ce ba zai sa ba. Kawai sai ya sa hadisansa da ya karanta a wajen wasu malamai. Idan ka ji an ce Bukhari da Muslim dacewa ce, ba wai don a cikin Bukhari ba ne, a'a dacewa suka yi a wannan hadisai da suka yi tarayya kansu, wanda ga malamai na sun rubuta su. To duniya haka ta gada, Allah kiyaye. Wa Turmuzi, sannan kuma Turmuzi na daga cikin ɗalibansa, domin Turmuzi shi a zamaninsa shi ma bayan Bukhari ya mutu ba a yi mai haddasa ba, domin ya haɗu da wani malami ya ce ina son ka karantar da ni hadisi, an ce malamin hadisi ne kai. Sai ya ce eh littafi kaza, ce wani littafin da ka rubuta na haddace su. Ya ce kai wannan yaron ka haddace, ƙarya kake, ba wanda iya sai haddace littafi na. Ya ce to mu zauna in gaya maka. Ya zauna ya karanta masa kamar Fatiha. Ya ce ban tsammanin zan sami irinka a duniya ba. To wannan Sa'i da kuma Nasa'i, shi Nasa'i yana yaro ƙarami ya je karatunsa, bai yana da girma ba. Wa Ibnu Khuzaima, da Ibnu Khuzaima attajirin malami kuma babban malami, domin yana da katon lambu, in ana zafi sai ya ce to a je a yi karatu a gonarsa, saboda sanyinta da ruwa da yake yawo a cikinta da kayan itace, ana cin karatu ana cin daɗi, ba irin nan ba. Wagairahum, da wasunsu kasirun. Yace makanatahul ilmiya, matsayinsa na ilimi, laqad balagal Imam al-Bukhari manzilatan azim. Yace Bukhari ya kai matsayi manzilatan azimatun, matsayi mai girman gaske, wa makanatun samiyatan, ya kai matsayi da za a ce ba irinsa fil ilma ilimi wal hifz da hadda, mimma hada shuyukhahu wa aqranahu, inda yafi ƙarfin malamansa, yafi ƙarfin duk wani wanda suke zamani da shi. Wa kullu man jaa ba'dahu, duk wanda ya zo bayan Bukhari, bis sana'i alaihi, dole ya ce ranka daɗe. Fa yaqulu Ibnu Khuzaima, misali limamin duniya wanda ake da shi imamu duniya a zamaninsa, ana ce da Ibnu Khuzaima Imamu duniya, Imamu duniya. To shi da kansa Imamu duniya yana cewa ma ta hata adimus sama, duk wani ɗan adam da sama ta rufe shi, duk wani ɗan adam wanda yake ƙarƙashin sama, a alamu bil hadisi, ba wanda yake mafi sanin hadisi a duk wani ɗan adam da yake duniya, ba wanda yake mafi sanin hadisi min Muhammad bin Ismail, kamar Muhammad bin Ismail. To wannan shaida ta isa, domin ko mutum irin wannan wanda kowa ya sallama masa. Warawal Hakim, Hakim ya ruwaito, almajirin Ibn Khuzaimah ne, anna Musliman, cewa Muslim ja ila Bukhari, ya zo wajen Bukhari, fa qabbala baina ainihi, ya sumbance shi, ya sumbanci goshinsa, wa qala, ya ce da'ani, ka ƙyale ni, hatta uqabbilu rijlayka, in sumbanci kafarka, ya ustazal ustazina, malam malamai, wa sayyidul muhaddisina, shugaban malaman hadisi, wadda bibul hadisi, likitan hadisi, fi ilalihi, wajen sanin illolinsa. Wa qala anhu al-Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar Yana karanta Bukhari kamar yadda yake karanta Qur'ani, domin kullum sai ya karanta shi, ya sauke ya dawo, ya sauke ya dawo, ya sauke ya dawo. Kullum sai ya karanta Bukhari kullum, kuma wani lokacin ma yakan karanta shi a rana guda ya karance shi. Don haka har shi sa yi wa Bukhari sharhi. To shi da kansa yake cewa in na ce zan yi bayani akan Bukhari to lokaci ba zai yiwu ba, mutane ba za su iya ɗauka ba. Yana karantar da Bukhari bayan sallah asuba zuwa azhar. Yace law fatahatu baba sana'i alaihi, in nace zan buɗe ƙofar yaban da ake wa Bukhari, mimman ta'akhkhara an asarihi, waɗanda suka zo labarinsa ma kawai suka ji ba su gan shi ba, lafanal qirdas, takadduna sai su kare, wa nafaratul anfus, sai ma mutu ban gama ba. Fazalika baharun, domin wannan Buhari magana a kansa kogi ne, la sahila lahu, ba wanda ya san gabarsa. Mu'allafatahu, rubuce-rubucen da yayi lil Imam al-Bukhari, Bukhari yana da al'adid min al-mu'allafat, littafai da yawa, amma ashharuha mafiya shahara Jami'u Sahih al-Bukhari, sannan Tarihul Kabir wannan mai jiziye 10, sannan Al-Adab al-Mufrad wanda muke karanta yanzu, sannan Khalqu Af'al al-Ibad, dan ƙaramin littafin nan da yayi shi maganin rikici, Khalqu Af'al al-Ibad, sannan Juz'u Rafa'il Yadaini wa gairiha, da kuma littafin da ya akan cewa in za ka ruku'u ka daga hannu dan ka dago, da kuma wanda ya akan karatun Fatiha. Shi mazhabarsa ɗaya mai zafi wanda bai kamata mutane su ɗauka ba sai dai su ji, in mutum ya ɗauka dan kansa. Idan ka bi liman sallah in baka karanta Fatiha ba, sallah ka bata wannan raka'ar baka same ta ba. Da haka idan har aka gama sallah ba karanta Fatiha a kowace raka'a ba, to duk raka'a da ba karanta Fatiha a cikin ta ba to sai ka sake ta. Kai kaga wannan ya zo da aiki. Babu rahusa a ciki. Wafatuhu, mutuwar Bukhari. Tuwafiyar Imam Bukhari rahimahullah, Bukhari ya rasu sanata 56 wa 200, shekara ta 256, an umrin yana da shekaru yunahidu isnataini wa sittina sana, kusan shekara 62 ko kuma da uku kamar yadda aka ce. Ba da hayatin, bayan rayuwa da yi hafilatun cike bil ilmi da ilimi wal hibz da hadda wa khidmatul lisunnatil mudahara da kuma annabi hidima. To da haka sai ku yi haƙuri an tsawaita saboda dai mu gama wannan ne, in ya so mako mai zuwa da haka za mu tashi akan farko. Allah ya gafarta mana. To.